Ya ce, "Excellency, kafin ka amshi gwamnan jihar Zamfara, ka san halin da jihar Zamfara take ciki, ka ce kana iyawa al'umma su zaɓe ka. To yanzu da ka zama gwamna ni kai ranar da aka kashe mutanen nan na yankin Ƙaura, mai girma gwamna ba wai yana Najeriya ya fita ba, ko waje yake, ya kamata a ce ya katsa duk abu yake yi, ya dawo ya je ai jana'izar su, ya jajanta masa, ko bai ba su komai, wallahi za su ji daɗi kuma za su ji sanyi, kuma ya ɗauki matakai na daƙile a ko irin wannan abu nan gaba. To amma ni an kai.
Honorable, wannan ba zargi ba ne?
Ba zargi ba ne, ai abu ne wanda ganan ya fi duniya ko ina kana gani ana magana, har ƴan kudu waɗanda ma ba musulmai ba, ƴan arewa ta gabas ga sunan suna maganganu, suna nuna baƙin cikin su da damuwa akan yadda ake kashe al'umma jihar Zamfara, kuma babu ruwan gwamnati, babu wani abu da sai bata ɗauki matakin komai ba. Ai abu ne ga yana ya bi duniya, ƙungiyoyi suna magana ɗaiɗai. Yanzu wanda aka sa ya rubuta takarda ya ba da haƙuri ya jaye shari'o'i ne aka yaudare shi, tun da dama gwamnatin gaba ɗaya an shirya ta ne akan yaudara. Shin wace irin yaudara za a koma dawo mai da ita a gaya mai a ce yayi yayi ko in bai ba a gane shi ne? Mun rubuta apology ga ba so guda ba, so biyu, su sun rubuta na so uku, mun sa hannu. Duka abin gaba a yi nasara ba, yawo da aka yi mana da hankali da yani, ana yaudarar mu, ana cin amana mu, ana yi mana ƙarya, ana yi mana bige, ana nuna mana mu ƙauya muke, daga ƙauye mun ka hito, ba 'yan birni muke ba. Ba mai shi ba adalin shugaba ba ne. Kuma ya nuna cewa ita jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ba ta rungumi 'ya'yanta duka ba. Ta ɗauki wasu shafaffu da mai ta riƙe su, wasu kuma ta yi watsi da su, kuma tana ƙoƙarin ta ci mutuncinsu ko ta aibata. Ina cewa mutane ya aiki majalisa, ba fa aiki yayi majalisa, babban ruwan filawan majalisa ya yi. Sai ya amfani da wannan damar yana zuwa wurin wakilinsu Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Sai ya zo yana ce mutane ya yi aiki majalisa. Ban ruwan filawan majalisar dokokin tarayya ya yi, domin in har aikin majalisa ya yi, bai tahowa yana aibata majalisa. Da bakin fika ya faɗa ne ya ce ya rantse da Allah abin da ya gwamna ya sashe yi, kuma bai iya yin komi yanzu in ba da izinin gwamna ba. Sannan ba mu yi mamaki ba, capacity ne lokacin da mun kai zama da su Government House sun haɗi suka ce shin mun san case ɗin gana mu ana iya riƙe shi har ƙarshen tenuwa? Da suka ce mu jaye shari'a, muka ce ba za mu jaye shari'a ba sai an mai da mu majalisa. Suka ce to mun san case ɗin gana mu ana iya riƙe shi har ƙarshen tenuwa. Sai muka ce musu to in an riƙe shi har ƙarshen tenuwa sai ni ana kashe mu ko ana cewa ba 'yan Zamfara muke ba. To mu alhamdulillah mun gode ma Allah da Allah ya ba mu aron rayuwa, ba mu lokaci, yankunan mu muka sai form muka cika muka yi takara, kuma alhamdulillah Allah ya ba mu nasara, al'umman mu suka yadda da mu suka zaɓe mu. Su da su taho jihar wasu su yi bara su zalunce su su kwashe masu kuɗi, ai suna da jihohi suna da yankuna, su koma can su mutum ya sai fom ko takarar kansila ya dama. Tsarin gwamnatin yadda yake, gwamnati ce wadda aka zo an ɗauki al'ummar jihar Zamfara ƙauyawa, jahilai, ba su san komi ba, ba su san duniya ba. To mu kuma alhamdulillahi gwargwado mun yi hulɗoɗin duniya iri-iri. Sannan kafin ya shigo siyasa mu muna yin ta, kuma akwai abubuwan da muka sani. Al'umman mu suka zaɓo mu, mu je mu wakilce su, mu kai koke-koken su, mu faɗi damuwarsu, mu amso musu haƙƙin su, mu kawo musu. To tun da an fahimci mu muna ka iya yin haka nan, to shi yasa aka ƙoƙarin a ci mutuncin mu, a hana mu mai wakilcin da al'umma suka turo. Yanzu misalin da nake baka, maganar da mun kai ta matsalar tsaro jihar Zamfara, da lokacin an tsaya an fahimce mu aka ɗauki mataki aka gyara, da ko da akwai matsalar tsaro jihar Zamfara, wallahi da yanzu an ci zarafinta. Yanzu misalin da zan baka, hanya Gumi, in ka tashi da Mayanci baka isa da Mayanci ka bi hanya Anka ka kai Gumi lahiya lau ba. Duk wanda a ɗan Gumi yanzu da ɗan Bukkuyum in dai zai bi wannan hanyar to sai dai ya kewayo ta Sokoto sannan ya taho Gumi ko ya taho Bukkuyum. Kullun a kashe a ɗauka, kullun a kashe a ɗauka, an kai koke, an yi magana, an yi magana, har yanzu babu wani mataki da gwamnatin jiha ta ɗauka. Mu an yankin mu an maida mu kamar ba 'yan Zamfara ba. Yau in kana da lalura cikin jihar, shi alƙalin sai ka tambaye shi, shin shi alƙalin tribunal nan ai abin da ya faɗi ya ce mu bar kiran mu kada wanda ya koma kiran kai ne ɗan majalisa cikin mu. Ai shi bai da wannan hurumin, kuma ina baka tabbaci zaka ga matakin da zamu ɗauka kai ne. Mun shirya shi ma zamu ƙalubalance shi a can majalisar su ta NJC kan wannan hukuncin da ya yi. Sannan ka taɓa gana a zo a yi ma hukunci ba a yi sabin ɗinka ba ana ƙararka?
Ma'ana ba ku da masaniya da aka shiga kotu?
Ba mu da masaniya. Abin da aka cewa dai an yi ana ni ana ni duk labari na muka ji.
Ba a gaya muku tura lauyoyinku ba ko wani abin?
Ba a ga to ba a baka ma sammaci da hannunka ba. Ya za a yi ka tura lauya? Ai ga ka'ida kotu za ta bai da sammaci a baka. Idan ba a gane ka ba, lauyoyin da mai karar ka za su dawo su nemi a canza serving ɗinka. To serving ɗin naka ko a mai da shi a liƙa ga gidanka ko kuma a mai da shi a buga ga jarida. To sai mu tambaya mu jiya, shin wani an kai? Mu dai ba a bamu ba. To a kawo mana jaridar da an ka buga, in har an ba jarida ta buga. Ko kuma gidajen mu a faɗa mana lokacin da an ka taho an ka liƙa, ko kuma a gwada mana sadda an ka liƙa ta bakin gidajen mu, shikenan. To amma ana tahowa a zauna kotu, baka san ma an yi ƙarar ka ba, wai a ce an yi ma hukunci.
To masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman. A daidai wannan lokaci muna tare da kakakin majalisar dokoki a ɗayan ɓangaren a wannan jiha ta Zamfara, wato Honorable Bashir Gumi, wanda za mu zanta tare da shi akan wasu al'amura waɗanda suka faru, wanda a kwanan nan sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya yi magana akan tsagen ɓangaren majalisar. Da farko muna yi ma Right Honorable Bashir Gumi barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka da Malam Nasiru.
Me za ka ce kan wasu kalamai da shi sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya yi akan ku a daidai wannan lokaci?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko abin da zan fara da shi bayan ma Allah godiya mai kowa mai komai, ina son in sanar da sakataren jam'iyyar PDP cewa ya nuna ma al'umma cewa lallai shi ba adalin shugaba ba ne. Kuma ya nuna cewa ita jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ba ta rungumi 'ya'yanta duka ba. Ta ɗauki wasu shafaffu da mai ta riƙe su, wasu kuma ta yi watsi da su, kuma tana ƙoƙarin ta ci mutuncinsu ko ta aibata su. To amma ina son ya sani mu ba Gusau muka siyasa ba, mazaɓunmu da suka zaɓo mu suka turo mu wakilci su muka wakilta, kuma don su muka siyasa, kuma gida muka koma mu yi siyasa. Da farko yana cewa an zaɓi speaker pro tempore ba tare da amincewar shugaban majalisa ba ko kuma mataimaki ne. Wannan shi ya nuna cewa abin da ya faɗa na cewa ya aiki majalisa ba abin da ya sani. Kuma shi ya nuna cewa abin da yake magana cewa ya san dokokin majalisa ba abin da ya sani. Ina son al'umma su gane, don ka yi aiki majalisa ba shi a sanin dokokin majalisa ba, kuma ba shi a sanin aikin ɗan majalisa ba. Sannan shi kar ya mance fa yana cewa mutane ya aiki majalisa, ba fa aiki yayi majalisa ba, ban ruwan filawan majalisa ya yi. Sai ya amfani da wannan damar yana zuwa wurin wakilin su Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Sai ya zo yana ce mutane ya yi aiki majalisa. Ban ruwan filawan majalisar dokokin tarayya ya yi, domin in har aikin majalisa ya yi, bai tahowa yana aibata majalisa ko ɗan majalisa ko wani iri na kuma duk inda yake. Domin ga ƙa'idar majalisa mu da ɗan majalisar tarayya da na jiha da tsoho da sabin duka muna mutunta junanmu, kuma ba mu son abin da ya taɓa mutuncin ɗan majalisa ko majalisa. Hasali ma ko nan da muke ma'aikatanmu muna yaba musu kuma muna yi musu godiya, har yau har gobe ba su yarda da duk abin da zai taɓa mutuncin majalisa ko mutuncin ɗan majalisa ba. To saboda haka shi shugaban majalisa, ai majalisa a kan doka take kuma tana tafiya da doka. Tun da ya ce mun yi zama ba tare da izinin shugaban majalisa ba ko mataimaki ne, ya kawo mana section guda na constitution ɗin ƙasa ko na constitution na majalisar dokokin jihar Zamfara wanda ya ce idan za a zaɓi speaker pro tempore sai shi sabon speaker ko sabon mataimakin shi ya bai da umarni. Ya kawo mana wannan section ɗin, ko kuma su suna jina da kakakin majalisa da mataimaki ne da duka sauran 'yan majalisa abokaina su kawo mana wani section wanda ya ce haka nan. Sannan kamar yadda ya ce tabbas mu mai zama mu 18, kuma tsakanina da Allah kafin mu yi zaman ga dukkaninsu ranar da mun kai meeting principal officers ni aka wakilta na kira su, ba wanda ban kira ni magana da shi ba. Abinda doka ta ba da dama, duk lokacin da ake son a yi zama, idan speaker baya kusa, mataimaki ne baya kusa, members in sun kai quorum suna da yanci na su zaɓi speaker pro tempore a ce a yi zama, idan an ƙare kuma shi kenan. Kuma haka members suka yi, bidiyo na nan, an bi doka. Sannan maganar da ya yi na cewa an ɓalla majalisa, ya kawo muku shaida Na inda aka ɓalla majalisa. Ba inda aka ɓalla majalisa, ba wani gambu guda da aka ɓalle. In kuma ya ce haka nan na, to ya ɗauko maku wurin ya kawo wanda shi a shaida. Alhamdulillahi, tun sadda abin ya faru, cikin ma'aikatan majalisa wani ya ce ya san abin ga rigimar ga tun da an ka fara ta yanzu bai san inda za ta tsaya ba. Sai da ya yi mana bidiyo na majalisa da bakin ofis ɗin clerk, da ƙofar shiga majalisa da ƙofar speaker da ni duka suna nan, mu muna da su. To ya kawo, in ya kawo mu kuma sai mu karyata shi. Dai da aiki sai fitowa yana kariyar wasu. In ka kare su na duniya, lahira za ka kare su? Ka ji tsoron Allah, duk abin da ka faɗi nan wallahi ranar kiyama za ka maimaita shi gaban Ubangiji. Sannan ya dawo ya ce wai an ce mu rubuta takardar bayar da haƙuri, mun ce ba mu yi, ya rubuta mun kisa hannu. Wallahi tallahi ƙarya ya kai. Kuma insha Allah za mu hidda takardar nan domin mu nuna maka shi kuma ya hirkai da tashi shaida na cewa wai mun kisa hannu. Ya rubuta takarda, muka karanta, ya gyara, muka karanta inda kurakurai suke ya gyara, da mu da su ciyaman fati sai da muka cimma matsaya akan takardar gata ya kowa ya yarda. Sannan muka samu takardar nan hannu muka ba su. Sannan da yake cewa an neme mu sulhu mun ki, ranar da aka kira mu mu zo, mun zo. Sannan da muka zo, duka ƙananan hukumominmu an gayyato wakilanmu, an gayyato dattijai, an gayyato zaɓaɓɓen ciyaman na local government, an gayyato ciyaman party na local government da wasu kansuloli da elders sun zo wurin nan da su aka yi zama. Sannan su aka kira working committee da elders na jiha, aka zauna aka tattauna abubuwa har aka cimma matsaya, suka yadda muka yadda. Kuma ni tashi a matsayin members ɗin nan, ni rantsuwa da rayuwata na ce mun yadda wallahi a yi sulhu kuma tsakaninmu da Allah, sannan za mu sa mata takarda hannu, ko da ko in mun sa mata hannu muka koma majalisa za a yayyanka mu a daddatsa. Elders ɗin nan suna nan da ransu suna ji, kuma na san za su ji wanga voice nawa. In ma har ba su jiya ba, don Allah yan jarida ku ce ku tambaye su tsakanin su da Allah lokacin da an kai zaman nan me aka cimma matsaya. Yan jarida ku tambaye shi tsakani ne da Allah da ya ce za su je su zauna da principal officers, idan suka zauna da su abin da sun ka ce ba shawara za su yi da su ba, umarni za su ba su su mayar da mu majalisa, kuma gwamna ya yi alkawarin zai biya mu haƙƙin mu. Ku tambaye shi tsakani ne da Allah, sun dawo sun ce mana abin nan ya yi, an yadda za a mai da mu majalisa a biya mu haƙoƙan mu, ko ba su dawo sun ka gaya mana ba? Tun ranar nan ba su dawo sun ka ce mana ƙala ba har ila yau. Sannan kafin wanga da ya ce mun yi zama huɗu, zama uku mun kai. Zama na farko da muka yi sun neme mu muka je ofis ɗin chairman muka zauna muka gaya musu abin da ya faru, suka ce sun ji za su kira waɗancan, suka yi zama da su. Duka dai abin da suka yi ku tambaye su abin da chairman party ya buɗe baki ya ce zaman nan in an yi nasara, in ma ba a yi nasara ba, wallahi za su dawo su mai kai mana da amsa. Ku tambaye su har yanzu sun dawo sun kawo mana amsa zaman nan na farko? Ba su dawo ba. To amma ya ce zama huɗu mun kai, ina mun kai zama huɗu, da ina da ina mun ka zauna? Saboda haka ni ina kira ga sakataren fati, siyasa ba hauka ba ce, kuma siyasa kar ta sa mu ɓata tsakaninmu da Ubangiji. Mu tsaya mai don Allah, mu bari don Allah. Idan ya zo ya yi mana ƙarya ko ya ci mutuncin mu ko ya mana ƙazafi, ni na yaka tunanin ya samu nan duniya kuma ya samu gobe kiyama. Kuma ina son ya sani da shi da duk wanda ka gani yana iya yin magana akan mai ya ci mutuncin mu ko ya ɓata mu, duk wanda ya magana so dubu, wallahi za mu yi magana so dubu. Duk wanda ya ce mana cas, wallahi za mu ce masa as, ba wanda za mu koma ɗaga mu kafa. Sannan bayan haka abin da nake son ka gane, Malam Nasiru, lokacin da ya zo yana cewa mun ce an yi sulhu 16, ba mun ce ba an yi, kuma duka al'ummomin gada muka yi sulhu da su suna nan da ransu. Ba mu yi masu ƙarya ba, ba mu yi masu ƙazafi ba. Ku tambaye su tsakanin su da Allah, akwai wanda muka taɓa zaunawa sulhu aka ce ga sharaɗin da aka son mu cika ba mu cika shi ba, ko kuma ga abin da aka son mu yi ba mu yi ba? Duk abin da an ka ce mai duk wanda mun ka zauna sulhu da shi, wallahi sai mun yi. Su ce za su je su isko gwamna, idan sun tafi kuma wallahi ba su dawowa. Sannan apology mun rubuta so ɗaya, mun rubuta so biyu, mun rubuta so nawa. Mai palace yana nan da rai ne, ya kira mu mun yi zama da shi, ya samu rubuta apology, mun rubuta mun bashi, ya ce ya isko gwamna, ya dawo Ya gaya ma ɗaya daga cikin mu cewa ga abin da sun kai da gwamna, gwamna ya ci amanar mu kuma bai da niyan bai da mu, mu bashi da Allah. Mun ka ce mun bashi da Allah, Allah na sama na gani. Sambo shi ya kira mu, ya ce gwamna ya sa ya kira mu, muka zauna da shi da Sambo da Ibrahim Boy da Abu Ɗan Taba a Abuja, ofis ɗin Sambo. Muka yi zama, muka tattauna, muka cimma matsaya guda. Ya umarce mu mu jaye shari'ar mu. Muka ce ba za mu jaye shari'ar mu ba domin haƙƙin mu ne muke nema. Yayi mana rantsuwa da Allah ya ce mu jaye shari'ar mu. Sun yi magana da gwamna mu rubuta apology, za a mai da mu. Idan aka mai da mu za a biya mu haƙoƙan mu. Kuma in gwamna bai biya mu haƙoƙan mu ba, shi ya yi alƙawari tsakani ne da Allah zai biya mu haƙoƙan mu daga ranar da mun kai zama. Ya ce daga ranar nan zuwa ranar nan ba shi gare har yanzu na babba kai ba. To yanzu wanda aka sa ya rubuta takarda ya ba da haƙuri ya jaye shari'o'i ne aka yaudare shi, tun da dama gwamnatin gaba ɗaya an shirya ta ne akan yaudara. Shin wace irin yaudara za a kuma dawo mai da ita a gaya mai a ce yayi yayi ko in bai ba a gane shi ne? Mun rubuta apology ga ba so guda ba, so biyu. Su sun rubuta na so uku, mun sa hannu. Duka abin gaba a yi nasara ba, yawo da aka yi mana da hankali da yani ana yaudarar mu, ana cin amana mu, ana yi mana ƙarya, ana yi mana bige, ana nuna mana mu ƙauya muke, daga ƙauye mun ka hito, ba 'yan birni muke ba, ba mu waye ba. To ta ya zai taho ce idan baka san abu ba ka bar yin hukunci a kai ne? Sambo yana nan da rai ne, Ibrahim Boy na nan da rai ne, Dan Tabawa na nan da rai ne, Kabiru Amadu mai Palace wakilin Gusau da Tsafe suna nan da ransu. Don girma Allah, magana gada na faɗi, idan har ba mu rubuta apology zuwa ga mai girma gwamna ba muka yi signing, don Allah su fito su karyata ni ko su kai ni kotu in ban kare kaina ba, a yi hukuncin da duk doka ta tanada. Sannan shugaban majalisa da yake cewa wai ya ce sai mun rubuto apology letter sannan a mai da mu majalisa. Yanzu mu da aka ci amana, aka zalunce mu, aka yaudare mu, haka kawai babu dalili, wai a ce sai mun rubuto apology. Sannan mun tambaya tun wancan lokaci, muka ce shi shugaban majalisar dokoki da ya ce sai mun rubuta takarda, da shi da duka sauran 'yan majalisa, don Allah su ɗauko constitution na majalisa, standing rule ɗinmu, su buɗa su faɗa mana wata doka da ta ce idan ɗan majalisa ya yi haƙuri aka dakatar da shi, za a mai kai da shi majalisa, dole sai ya rubuta apology ga majalisa sannan a dawo da shi. Su ɗauko mana wannan dokar. To bai yiwuwa mu ɗan majalisa muke, muna aiki akan doka, mu ke yin doka, ka ce ka sha shayi, ka ɗauko ra'ayinka, ka taho na magana ka faɗi, ka ce wai sai mun bi shi bayan ka cuce mu. Wallahi bai yiwuwa. Sannan maganar da ya ce gaban gwamna wani ya ce wai ba za mu rubuta apology ba komi ga ai ai, ƙarya ta yake yi. Lokacin da za mu magana da speaker, wanda annan speaker, mataimakin gwamna, chief of staff, sakataren gwamnati da Kabas, su da annan. Gwamna ya ce yana da Zoom meeting, ya tashi ya tafi. Bayan ya tafi ya taina, speaker ya taho yana magana ya ce sai an rubuta apology. Mun ka ce, "Right honorable, ba za mu rubuta apology ba." Malam Mani na nan, duka waɗanda mutanen da na faɗi suna nan. Muka ce ba za mu rubuta apology mu baka haƙuri ba, wallahi komai za ka yi sai dai kai, kuma kai baka isa ka samu rubuta apology ba akan ƙarya, akan zalunci, akan ka ci mutuncin mu. To amma ya taho yana cewa wai gaban gwamna an ce kaza. Mu gwamna lokacin da muka yi zama da shi, mun zauna mun tattauna, hasali ma abin da ya ce mana shi duk waɗanda maganganun da muka faɗi, wallahi ya rantsuwa da ratse ya ce wasu bai san da su ba. Ya ce amma shi babba jirgi ne, da abin da ya faru da wanda bai faru ba, da wanda aka ce laifi ne na da wanda ba laifi ne ba, ya ɗauka nan gabanmu. Kuma batun da ya yi na farko cewa wai matsala gwamnati babu ruwanta, ni zan yi rantsuwa akan cewa gwamnati ita an riƙe da wanga case, ita ta har kai ƙarshe ne, wallahi ba speaker ba, don speaker na kowace majalisa bai isa ya faɗa da ɗan majalisa biyu ko guda ba, wallahi tsawon wata 3 faɗan nan bai ƙare, wallahi speaker bai yi ne. Sannan ni na sha faɗi da baki na da bakin speaker ya faɗa ne ya ce ya rantse da Allah abin da ya gwamna ya sashe yi, kuma bai iya yin komi yanzu in ba da izinin gwamna ba. Sannan ba mu yi mamaki ba, Kabas ne lokacin da mun kai zama da su Government House sun faɗi suka ce shin mun san case ɗin gana mu ana iya riƙe shi har ƙarshen tenuwa? Da suka ce mu jaye shari'a, muka ce ba za mu jaye shari'a ba sai an mai da mu majalisa. Suka ce to mun san case ɗin gana mu ana iya riƙe shi har ƙarshen tenuwa? Sai muka ce musu to in an riƙe shi har ƙarshen tenuwa sai ni ana kashe mu ko ana cewa ba 'yan Zamfara muke ba.
To mu alhamdulillah mun gode ma Allah da Allah ya ba mu aron ya ba mu lokaci, yankunan mu muka sai fom muka cika muka yi takara, kuma alhamdulillah Allah ya ba mu nasara, al'umman mu suka yadda da mu suka zaɓe mu. Su da su taho jihar wasu su yi bara su zalunce su su kwashe masu kuɗi, ai suna da jihohi suna da yankuna, su koma can su mutum ya sai fom ko takarar kansila ya gani. Saboda haka duk waɗanda abubuwa ni ina kira gare shi ya ji tsoron Allah, ya daina tahowa yana kare ƙarya yana haɗin ƙarya ga duniya. Wallahi in ya mutu idan bai da hujjojin zai kare kai ne, Allah zai hukunta shi. Kuma ya sani mu ƙaryar da ya mana da ƙazafin da ya mana muna iya maimai da raji, kuma ba mu yaye haƙƙin mu gaban Ubangiji ba. Saboda Allah ya hukunta shi ya gano can duniya ya yi abin da ba daidai ba, ya yi son saboda haka ga yanzu gaban Ubangiji ya ga ba daidai ba kuma.
Honorable, kamar za a ce ita jam'iyya ta ce uwa makarbiya ga dukkanin wani rikici da zai faɗo a cikin ita jam'iyyar, saboda ita uwa ce ga kowa tun daga shi mai girma gwamna har zuwa majalisa da sauransu. Kuna ganin kenan wannan shiga tsakani da majalisa da shi sakatare yake magana kamar ya ɗauki wani ɓangare?
Eh to ai mutane alƙalai ne, za su iya hukunci. Abinda shi sakataren fati ya nuna, kamar yadda na faɗa farko, jam'iyya tana da wasu ƴaƴa nata shafaffi da mai waɗanda ta keɓe gefe waɗanda su ta kaso, kuma sai ta watsi da wasu ba ta son su, tana ƙoƙarin ta ci mutuncin su. Domin ga wanda ya san jagoranci, kuma in dai shugaba adali na, wallahi tallahi abin da sakataren fati ya kai abin kunya na gare shi, abin ban haushi na, abin tozarci na ya fito yana yi ne. Ƴaƴanka ne ƴan jam'iyya guda, kai jagora kake, kuma ka sani wannan jagoranci da Allah ya baka abu ne wanda Allah zai tambaye ka ranar kiyama. Amma ka fito kana kare wasu akan ƙarya kuma kana aibanta wasu.
Ga alama ga maganganun da kuke, honorable, kamar kuna zargin akwai wasu na kusa da gwamna waɗanda ba su buƙata a yi wanga shiri. To ko me alaƙar ita ɓangaren majalisar zartaswa da kuma ita majalisar dokoki a wannan zance?
Eh to ai in ka lura dama tsarin gwamnatin yadda yake, gwamnati ce wadda aka zo an ɗauki al'ummar jihar Zamfara ƙauyawa, jahilai, ba su san komi ba, ba su san duniya ba. To mu kuma alhamdulillahi gwargwado mun yi hulɗoɗin duniya iri-iri. Sannan kafin ya shigo siyasa mu muna yin ta, kuma akwai abubuwan da muka sani. Al'ummar mu suka zaɓo mu, mu je mu wakilce su, mu kai koke-koken su, mu faɗi damuwarsu, mu arso musu haƙƙin su, mu kawo musu. To tun da an fahimci mu muna ka iya yin haka nan, to shi yasa aka ƙoƙarin a ci mutuncin mu, a hana mu mai wakilcin da al'umma suka turo mu. Yanzu misalin da nake baka, maganar da mun kai ta matsalar tsaro jihar Zamfara, da lokacin an tsaya an fahimce mu aka ɗauki mataki aka gyara, da ko da akwai matsalar tsaro jihar Zamfara, wallahi da yanzu an ci zarafinta. Yanzu misalin da zan baka, hanya Gumi, in ka tashi da Mayanci baka isa da Mayanci ka bi hanya Anka ka kai Gumi lahiya lau ba. Duk wanda a ɗan Gumi yanzu da ɗan Bukkuyum, in dai zai bi wannan hanyar to sai dai ya kewayo ta Sokoto sannan ya taho Gumi ko ya taho Bukkuyum. Kullun a kashe a ɗauka, kullun a kashe a ɗauka, an kai koke, an yi magana, an yi magana, har yanzu babu wani mataki da gwamnatin jiha ta ɗauka. Mu an yankin mu an maida mu kamar ba 'yan Zamfara ba. Yau in kana da lalura cikin jihar Zamfara ƙarfe 10 na safe ko ƙarfe 12, wallahi sai dai ka taho Gusau ka kwana, don baka isa ka taso ka biyo ta Sokoto ka taho ɗaya rana ka yi laluran nan ka koma ba, saɓanin da. Kuma tun kafin abubuwan ga su lalace su kai haka mun yi magana. Ko yaushe ana kirarin gwamnatin jiha ba ta da 'yan sanda, ba ta da sojoji, ba ta da mi. Malam Nasiru, gwamna Zulum ko da ya taho lokacin ko sunan Maiduguri aka faɗi, wallahi sai ka ji tausayin 'yan jihar Maiduguri. Amma da yake ya zo da kyakkyawan niyya, ya yi tsaye ya dage, Allah ya taimake shi ya ci zarafin Boko Haram. Duk haɗarin da aka Boko Haram fa da ISIS waɗanda a yankin, amma Allah ya taimake shi ya ci zarafin su cikin shekara 4 ɗin nan da ya yi, ko da shekara ta 4 na ƙare babu labarin Boko Haram Maiduguri. Sai a share wata 8 baka ji an kai hari ko ina ba. To mu ma nan ne ga inda an ɗauki wannan kyakkyawan niyya na a taimaki al'umma, a tsare su, a tsare masu rayukansu, a tsare masu dukiyoyinsu, kamar yadda wannan nauyin ya rataye akan shugaba, wallahi tallahi ko da ba a daƙile wagga matsalar ba, da yanzu an ci zarafinta. Kuma ina kira ga shugabanni, ina son su sani, mai girma gwamnan jihar Zamfara, muna roƙonka don girman Allah ka dibi matsala hanyar Mayanci zuwa Gumi. Sannan ina ƙara jaddada ma, Wallahi tallahi, duk ɗan adam ɗin da aka kashe jihar Zamfara kana gwamna, ranar kiyama sai Allah ya tada kai ya tambaye ka me yasa ka bari an ka kashe shi baka kare rayuwa ta ba. Duk wanda ya rasa dukiya ce jihar Zamfara sanadiyar gobara ko sanadiyar bandit, wallahi tallahi ranar kiyama sai Allah ya tada kai gaba ne ya tambaye ka kana ni ka bari wannan ya rasa dukiya ce ko ya rasa lahiya ce. Domin wajibi na akan shugaba idan ya karɓi shugabanci ya tsaya ya tsare rayuwar al'umma kuma ya tsare dukiyar shi. Sannan kar mu manta, Farfesa Mansur Sokoto ya gaya mai lokacin da ke buɗe lafiyar Juma'a Gumi, ya ce, "Excellency, kafin ka amshi gwamnan jihar Zamfara ka san halin da jihar Zamfara take ciki, ka ce kana iyawa al'umma su zaɓe ka. To yanzu da ka zama gwamna ni kai ranar da aka kashe mutanen nan na yankin Ƙaura?" Mai girma gwamna ba wai yana Najeriya ya fita ba, ko waje yake, ya kamata a ce ya katsa duk abu yake yi, ya dawo ya je ai jana'izar su, ya jaganta masa, ko bai ba su komai, wallahi za su ji daɗi kuma za su ji sanyi, kuma ya ɗauki matakai na daƙile a ko irin wannan abu nan gaba. To amma ni an kai.
Honorable, wannan ba zargi ba ne?
Ba zargi ba ne, ai abu ne wanda ganan ya fi duniya ko ina kana gani ana magana, har ƴan kudu waɗanda ma ba musulmai ba, ƴan arewa ta gabas ga sunan suna maganganu suna nuna baƙin cikin su da damuwa akan yadda ake kashe al'umma jihar Zamfara, kuma babu ruwan gwamnati, babu wani abu da sai ba ta ɗauki matakin komai ba. Ai abu ne ga yana ya bi duniya, ƙungiyoyi suna magana ɗaiɗai, kuma baka gani ba Senate ita da kanta ta yi Allah wadai da abin da ya faru kuma ba ɗauki matakin komi ba. Ai Alhaji, bari in faɗa ma, duk abin da za ka yi idan ka zo da kyakkyawan niyya ka tsare gaskiya, wallahi Allah zai taimake ka kuma zai tsare ka, ya tsare ma mutuncinka. Yanzu bari in baka misali, nuna mu 18 mun kai zama, kamar yadda ya ƙarya ce wai wasu mutum 10 sun dawo sun ba da hankuri sun ce ba su san abin da za a yi ba. Mu nan ne ga mu takwas ɗin ga ko speaker bai buɗe baki ya ce mana bai san abin da an kai ba, balle shi don bai da baki, don ya san yadda muka kai da shi kayan a zama. Zaman da muka yi majalisa, abin da muka ce gwamna ya dawo ya yi addressing, ya fuskanci matsalar tsaro ta jihar Zamfara, domin abin ya kai intaha lokacin ya addabi mutane ko ina akwai shi. Amma kafin wannan lokacin abin da speaker ya ce mana, tun da gwamna bai damu da majalisa, bai damu da 'yan majalisa ba, ko shi da speaker bai taimake shi ba, mu zo mu rufe majalisa mu tafiyan mu, mu rufe ta wata 3 ba a yi zama ba, mu gani in gwamna bai neme mu ba. Wanda ya mutu aka wa ƙarya yana nan da rai ne kuma yana ji na, na san sai ya ji ni. In ƙarya ne mai ya so ya faɗi, kuma ba gaba na ɗaya faɗi magana ba, gaban members ya faɗi ta lokacin da muka je Shinkafi by election muna cikin kwasta, ya hito ya ƙaryata ni.
Yanzu Honorable, daga ƙarshe don lokaci ya tafi, me za ka ce kan wannan batu na shi sakataren jam'iyya?
Eh, ni abin da zan ce, shawara nake bashi ya ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Idan ka san ba za ka faɗi alheri ba, to ka yi shiru. Ba shi ɗaya a shugaba ba cikin jam'iyya, sannan ba shi ɗaya a ɗan jihar Zamfara ba, su kansu 'yan majalisa suna nan. Kamar yadda
ya magana kamar da yawun jam'iyya ya magana.
To ai bai da hurumin magana da yawun jam'iyya. Ai akwai mai magana da yawun jam'iyya, shi ya kamata ya magana da yawun jam'iyya, amma bai da hurumin magana akan, ai yanzu ba akan jam'iyya ya magana ba, akan majalisa ya magana da 'yan majalisa, yayyabe waɗanda yake so, ya kushe waɗanda baya so, mu kenan. So ya faɗi ya ce jam'iyya tana da matakin da za ta ɗauka. Ya sani shekarun wallahi ko hukuncin kisa za a yankewa mai isa a yanke shi, a yanke mana shi, kuma za mu iya ɗauka sai. Amma dai ya sani akan wagga matsala, billahi allazi la ilaha illa huwa, nan dai duniya duk inda aka zuwa baɗa haƙi sai mun ce baɗa haƙin mu, saboda mun san muna akan gaskiya kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Kuma duk wanda yake ganin ba akan gaskiya muke ba, to mu zuba zuwa da mu da shi, ko mi daren daɗewa, ko muna raye ko mun mutu, wallahi gaskiya za ta yi halinta.
Amma Honorable, aya kwanan baya kamar wata kotu a Gusau ta tsaye da ku da cewa ka bar ansa sunan speaker sannan kuma ku daina wannan zama.
To ai shi alƙalin sai ka tambaye shi, shin shi alƙalin tribunal nan ai abin da ya faɗi ya ce mu bar kiran mu, kada wanda ya koma kiran kai ne ɗan majalisa cikin mu. Ai shi bai da wannan hurumin, kuma ina baka tabbaci zaka ga matakin da zamu ɗauka kai ne. Mun shirya shi ma zamu ƙalubalance shi a can majalisar su ta NJC kan wannan hukuncin da ya yi. Sannan ka taɓa gana a zo a yi ma hukunci ba a yi sabin ɗinka ba ana ƙararka?
Ma'ana ba ku da masaniya sadda ta shiga kotu?
Ba mu da masaniya, abin da aka cewa dai an yi ana ni ana ni duk labari na muka ji.
Ba a gaya muku tura lauyoyinku ba ko wani abin
ba? A ga to ba a baka ma san maci da hannunka ba. Ya za a yi ka tura lauya? Ai ga ka'ida kotu Za ta bai da sammaci a baka. Idan ba a gane ka ba, lauyoyin da mai ƙarar ka za su dawo su nemi a canza serving ɗinka. To serving ɗin nan naka ko a mai da shi a liƙa ga gidanka ko kuma a mai da shi a buga ga jarida. To sai mu tambaya mu jiya, shin wani an kai? Mu dai ba a bamu ba. To a kawo mana jaridar da an ka buga, in har an ba jarida ta buga. Ko kuma gidajen mu a faɗa mana lokacin da an ka taho an ka liƙa, ko kuma a gwada mana sadda an ka liƙa ta bakin gidajen mu, shikenan. To amma ana tahowa a zauna kotu, baka san ma an yi ƙarar ka ba, wai a ce an yi ma hukunci. Saboda ni sannan tribunal ita ɗaya adda hurumin yau an zaɓe ka, ka ci zaɓe, ta ce baka ci zaɓe ba saboda wani dalili. Idan ta bincika ta gano akwai wani dalili da ka hana, ta ce lalle baka ci zaɓe ba, ita ɗaya adda wannan hukunci. Shin shi wannan alƙali yana cikin alƙalan tribunal? So shi samu ba mu gamsu da wannan hukunci ba. Zaɓo mu an kai su zauna su yi zama, mu ma mu zauna mai zama. Kuma mu alhamdulillah majalisar mu ta yi nasara, domin al'umma sun sani akwai abubuwa da yawa inda muka ja kunnen mai girma gwamna ya kuma ya taho ya yi. Amma su yau su faɗi abin da suka taɓa zauna suka tattauna matsalolin al'umma suka ja kunnen mai girma gwamna ya yi.
To Right Honorable, kamar da wani da wani kuka yi wanda wanku yasa aka yi shi?
Aha, Alhaji Nasiru, ga abubuwa nan da yawa birji. Ai yanzu ba lokacin wannan magana ba ce. Amma dai za mu fitar da su mu faɗa muku. Za mu gaya ma duniya nasarorin da majalisar mu ta yi wanda ta ja kunnen gwamnati ta yi abu kaza kuma ta yi. Wannan lokacin da an kai magana akan matsalar tsaro, ni ka ga gwamnati ta je ta ba da gudunmawa Gusau ta biyu. Kafin wannan lokacin mun yi magana akan feeding, gwamnati ta bayar da ilimi kyauta. Baka ga ta ɗauki matakin fara ciyar da yara makaranta ba? Da kai ne gwamna ya zauna ya ci abincin da an kai tare da mukarrabansa. Kaga mun ji daɗi kuma mun yaba mai wannan aikin da ya, domin mu mun ja kunne ne akan yayi akan muna wakilan al'umma, kuma ya zo ya yi. So ga abubuwa nan da yawa za mu tattara su, za mu ba ku 'yan jaridu, za ku fi so za a buga ga jarida kowa ya gani. Muna ƙalubalantar su. Shi sakataren fatin da yake cewa su an majalisa, to su an majalisa ƙwarai su hirkai da abubuwan da suka hito suka yi magana suka ja kunnen gwamnati ta yi kuma ta yi, suka yi nasara akan waɗannan abubuwa. So saboda haka mu za mu ci gaba da zama ko yaushe busar da buƙatar ta taso, kuma mu ba mu cewa komai akan wani waɗanda ka cewa ina muka zama Kaduna, Abuja da ni muka zama, babu ruwansu. Amma dai mu dai mun sani tsakaninmu da Allah duk zaman da zamu yi cikin Gusau muka yi, kuma duk sadda zamu yi zama wallahi sai mun yi ƙoƙari mun kafa wata shaida wadda wasu mutane za su tabbatar da lallai cikin Gusau muka yi zaman nan. Kuma sun sani, mun sani, da za ka tambayi waɗannan mutane za su faɗa ma lallai shi tsakaninsu da Allah shaida ne cikin Gusau muka yi zama, ba ko ina muka yi ba. Amma dai ka san ita siyasa da take, ko abun kirki kai sai an soke ka ga wanda bai son ka ko bai da shawara da al'amarin ka. Saboda haka ba mu haɗa su ba. In ma suna cewa America muka zuwa mu yi zama ko London ko mi, su faɗi, ba damuwar mu bane. Amma dai zama in Allah yadda ba za mu fasa shi ba, kuma neman haƙƙin mu in Allah yadda ba za mu fasa shi ba. Sannan maganar da yayi na cewa wai majalisar tarayya ba ta da hurumin gayyatar gwamna ko shugaban majalisa, wannan shirme na ya kai. Majalisar tarayya tana da hurumin gayyatar kowa idan dalilin gayyata ce ta kama. Kowa da ka sani, ba wai gwamna ba, hatta shugaban ƙasa shi da an gaba ga gwamna. Kai ko ba ɗan Najeriya kake ba, idan ka shigo cikin Najeriya kai yi wani abu wanda ba daidai ba aka kai ƙarar ka, ya kamata ta gayyace ka, to lalle za ta gayyace ka, kuma idan baka zo ba za ta hukunta ka.
Daga ƙarshe cikin sakan 30, me za ka ce wanda wataƙila ban tambaye ka ba?
Eh to ni kawai abin da zan cewa muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara da masoyanmu da iyalanmu da suka yi mana addu'a da fatan alheri koyaushe, kuma alhamdulillahi wannan addu'a Allah na karɓar ta, muna ganin nasarori, kuma insha Allahu ba za mu tsaya ba, ba za mu daina ba, za mu ci gaba da neman haƙƙinmu da aka taushe aka zalunce mu da nan har illa masha Allah, kuma da yin addu'a Allah shi isan mana ga duk wanda ya yi mana wannan zalunci ko ya bai da shawara a yi mana. Kuma ina so in shaida ma al'ummar jihar Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara da cabal suna an riƙe da wanga case. Al'ummar da suka zaɓo mu, ku sani lalle cabal nan da ba 'yan jiha ba suna suka yi tsaye suka ce wanga case ba zai kai ƙarshe ba saboda biyan buƙatarsu, saboda suna zalunci. Mu ka iya magana mu tona musu asiri, waɗannan da sauran 'yan majalisa su ba su iya magana su zaƙulo ma al'umma irin zaluncin da suka wa jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara.
Muna godiya, Honorable, da lokacinka.
To alhamdulillah Malam Nasiru, ni ma na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.